ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan maraice na Juma'a, 30 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai a shekara ta 2025 miladiya. In ba manta ba, a makon da ya gabata mun cike da ƙarshen aya ta 177 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 178, faɗin Allah madaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Kuma wannan shine darasin mu na 57 a cikin sura. Ya Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Mala ya ce wa bada'a fit tafsili, Ubangiji zai fara bayani dalla-dalla dangane da hukunce-hukunce. Bi hukumil qisas, sai ya fara da hukuncin kisasi. Kisasi shine idan kayi ai maka. Yace idh bihi yantazimu nizamul ummati, domin da kisasi ne, ma'ana idan mutum ya yi ai masa, da shine al'amuran al'umma ke daidaituwa. Wa ya'manu afraduha, kuma da wannan ne ɗaiɗaikun mutane suke samun zaman lafiya. Wa yataqawwa bina'ul mujtama'i, kuma da wannan ne ginin al'umma yake ƙarfafa, domin babu zaman lafiya cikin al'ummar da babu kisasi, ma'ana babu doka da oda. Idan kayi aima, to wannan shi yake ba da zaman lafiya. Al-Imam Tahir ibn Ashur a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir ya ce ita wannan aya da za mu karanta ita ce ayar farko da ta sauka dangane da umarni, an gane ko? Dangane da shar'antawa a Madina. Yace domin ita Suratul Baqara tana daga cikin surorin farko-farko da suka sauka a Madina. To sannan ita wannan aya da za mu karanta ita ce ayar farko da ta fara sauka na umarni. Sai ce kuma abin lura shine da Allah zai fara bawa mutane umarni a gwamnatin musulunci, sai ya fara ba su umarni na tsare jini, umarni na security, umarni na tabbatar da zaman lafiya da tsaro, wanda wannan yake nuna maka zaman lafiya da tsaro shine tabbatuwar al'umma. Da haka wannan yana nuna mahimmancin haka a shari'ar musulunci, domin in dai al'umma ba ta cikin zaman lafiya, to duk wani abu da zaka ce ta yi ba zai yiwu ba. Idan aka ce a yi sallah, matuƙar mutane ba sa cikin zaman lafiya, sallar ba za ta yi ba. In an ce a yi azumi, matuƙar mutane ba sa cikin zaman lafiya, azumin ba zai yiwu ba. In an ce a yi aikin hajji, in an ce a yi kasuwanci, duk waɗannan dokokin ba za su yi ba sai in akwai zaman lafiya. To shi yasa Allah madaukakin sarki zai fara magana akan dokar kiyaye jini da kiyaye tsaro da zaman lafiya, domin babu barazanar da ɗan adam yake ciki ko ta tayar masa da hankali sama da barazanar salwantar rayuwa da rashin zaman lafiya. Da haka faƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. An yi kira ga muminai domin dukkanin wani umarni da Allah zai bayar, in babu imani ba za a iya bin sa ba, ba za a iya cika shi ba. Kuma ko da mutum ya bi shi, in bai da imani ba zai ci gajiyarsa ba. In sallah ce, in ba imani in kai ba ta yi ba.
In azumi ne, in ba imani in kai bai ba. In zakka ce, in ba imani in kai ba ta ba. Bal hasali ma sai da imanin suke yiwa, kuma in da zai yi su yi din, to in an yi su babu imanin kuma ba za a ci gajiyar su ba. Da haka ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku yin daidaito fil qatla, game da sha'anin waɗanda aka kashe. Kalmar kutiba bi ma'ana furida, an wajabta. An gane ko? Yana daga cikin lafuzzan da malaman usulul fiqh suka ce ake gane abu wajibi ne da su a Ƙur'ani ko a tabbatacciyar sunna, shine lafazin kutiba. Idan Allah maɗaukin sarki ce an rubuta, to yana nufin an wajabta. Shi yasa malaman tafsiri sukan fassara kalmar kutiba bi ma'ana furida, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa nan, kutiba alaikumul qisasu fil qatla. A gaba zai ce mana kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Can kuma zai ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni, har izuwa ƙarshe. Da haka idan ka ji an ce kutiba, to ya nuna hukuncin wajibi ne. An gane ko? To sannan kalmar kutiba me take nufi? Tana nufin rubutawa, ma'ana an wajabta ta hanyar rubutu. To shine malamai suka ce abinda ake nufi, Allah ya wajabta kuma ya rubuta a allansa na Lauhil Mahfuz cewa wannan abin zartaccen hukunci ne, wajibi ne, babu kankarewa, babu shafewa. Daidai da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. To sannan can kuma sai ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Da haka komai an rubuta. To sannan kuma alƙalamin da aka yi rubutun ma an ɗauke shi daga kan takaddun, sannan kuma har tawadar ta bushe, ma'ana dai babu sauyi, babu canji. To da haka wannan yake nuna mana wannan hukunci da zamu karanta, Ubangiji ya rubuta shi tun a Lauhil Mahfuz, kuma ya saukar da shi cikin Qur'ani ta hanyar wahayi, kuma ya sa a karantar da bayi, kuma mu sani wannan hukuncin ba zai taɓa canjawa ba. An gane ko? To kalmar alqisas shine almumathala, yi daidai da daidai, in kayi ai maka, an ɗariƙil mu'adala wal munasafa, ta hanyar adalci da kuma insafi. Wasu malaman suka ce kalmar alqisas asali daga al-iqtisasu ne, bi ma'ana iktifa'ul athar, shine bin sawu daki-daki ta inda mutum ya biyo ya koma ta nan, ko abu sawunsa har a cin masa. Ma'ana yadda mai laifi ya bi yayi, to haka shi ma za a bi ai masa hukunci. Domin daga nan ne asalin kalmar iqtassa take ta samo asali, daidai da faɗin Allah wa qalat li ukhtihi qussihi, ay iktafi atharahu. Daidai da faɗin fartadda ala atharihima qasasa. An gane ko? Wasu malaman suka ce a kalmar qisas ma'anarta shine alqata'u, yankewa, ma'ana duk abin da ka yanko to irinsa za a yankan maka. Suka ce daga nan ne ake ce da almakashi almiqassu, abin yanka, daga alqassu bi ma'ana alqata'u. An gane ko? Shi yasa Larabawa sukan ce da tsuntsun da fukafikinsa ya karye sai su ce maqasus. In ittajahta ila al-islam fi baladin tajidhu kat-tayri maqsusun janahahu. Da haka idan fukafikin tsuntsu ya karye sai a ce ad-dairul maqsusu, tsuntsu mai karyayyen fukafiki, ma'ana maqtu'ul janahain ko maqtu'ul janahi. To dai abinda kalmar qisasi take nufi shine dai idan mutum yayi ai masa, kuma ai masa daidai yadda yayi, kuma ai masa ta hanyar da ya bi yayi, to wannan shine cikar adalci. Shine malai yace al-mumathalatu, shine yin kwatankwacin abin da mutum yayi shi ma ai masa ta fuskar hukunci. To sannan Allah ya ce fil qatla, mun wajabta muku yin hakan ne game da sha'anin kasassu wanda aka kashe. Kalmar qatla jam'i ne na qatil. Qatil shine wanda wani ya kashe shi. Idan mutum mutuwa yayi ba kashe shi aka yi ba, to a Larabci ba a ce da shi qatil, sai dai a ce da shi almayyitu, matacce. Amma wanda wani ya kashe, to wannan shine qatil, matacce amma sanadiyar kisan da wani ya yi masa ko sababin wani ya haifar masa da wannan. To da haka jam'insa shine qatla. An gane ko?
To da haka Ubangiji ya ce an wajabta muku yin kisasi game da sha'anin waɗanda aka kashe. Mala ya ce wasfan wa fi'ilan, ana nufin a yi kisasan ta fuskar kama da kuma aiki. Yadda ka bi ka kashe mutum, haka za a bi a kashe ka. Abin da ka yi amfani da shi wajen kashe shi, da irinsa za a yi amfani wajen kashe ka. Haka wasu malamai suka ce, amma da sharaɗin kada ya zama abin da ka ɗin wajen kisan ba abu ne wanda shari'a ta haramta a yi shi ba. Yanzu misali mu ɗauka wani ne ya kashe wani ta hanyar ƙona shi da wuta. To kun ga ƙonawa da wuta malamai suka ce haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'azzibu bi azabillah, kar ku yi mutane azaba irin ta Allah. Azabar Allah ita ce ƙonawa da wuta. To ko da a ce wani ƙona wani yayi ya kashe shi a haka, to sai wasu malamai suka ce tunda shari'a ta hana ƙuna, to shi ba za a ce a kashe shi me ta hanyar ƙonawa ɗin ba. Almuhim shi ma shine dai a kashe shi, a raba shi da rayuwarsa. Amma akwai malaman da suke ganin ma'anar kisasi shine yadda ya yi masa, da haka shi ma ƙona shin za a yi. Kamar mutum ya hau abin hawa yana ganganci ya buge wani ya kashe shi, ba za a ce to shi ma a tsare shi, wancan shi ma ya hawo ya zo ya buge shi ba. Suka ce domin zai iya yiwa shi idan aka buge shi ya zama bai mutu farar ɗaya ba, to kaga sai an yi ta buge shi kenan. Suka ce to kuma in an ce za a yi wannan, ai ba a kyautata wa rai ba wajen kashe ta, wanda kuma manzo Allah ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Allah ya wajabta kyautatawa akan komai, in za ku yi kisa ku kyautata kisa. To duk mutumin ku da zaka ɗauko mota ka buge shi bai mutu ba, ka sake takowa ka buge shi, ai baka kyautata masa ba. Da haka sai suka ce duk irin wannan hanyar ba sai an ba, a'a, almuhim shi ma dai a kashe shi kawai, sai a sare kansa da takobi ko wata hanya mafi sauƙi wacce za ta fitar da ransa daga jikinsa. To haka nan malamai suka ce yanzu da za a ce a samu wani ya wata yarinya fyaɗe ya kashe ta, to sai a ce shi ma sai an masa. Suka ce kaga duk ba za a yi wannan ba. Da haka kalmar alqisas bi ma'ana almumathala, amma fi ma yajuzu la fi ma la yajuzu. Mumasala cikin abin da ya halatta, banda cikin abin da bai halatta ba, cikin abin da shari'a bata hana ba, banda cikin abin da shari'a ta hana. Ubangiji ya ce alhurru bil hurri, ɗa idan ya kashe ɗa shi ma sai a kashe shi. Ay yuqtalu al hurru bil hurri wala yuqtalu bil abdi, ba a kashe ɗa idan ya kashe bawa. Wala abdu bil abdi, shi ma ɗa in bawa shi ma in ya kashe bawa ɗan uwansa a kashe shi. Wal untha bil untha, idan mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. An gane ko? Malai ce wa bayyana sunna, sunna kuma ta yi bayani anna zakara yuqtalu biha, namiji ana iya kashe shi idan ya kashe mace. Wa annahu tu'tabaru al-mumathalatu fi ad-din, abin lura kawai shine daidaito na addini, ba daidaito na dan na yanci ko kuma na bauta ba, ko kuma na mazantaka da matantaka ba. Fala yuqtalu muslimun walau abdan bi kafirin, ba a kashe musulmi ko da bawa ne dan ya kashe kafiri, walau huran ko da shi kafirin kwaɗa ne. To wannan aya ta rikitar da yawa daga cikin malaman tafsiri. Shi yasa Dahir ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce al-Imam al-Azhari ya ce malaman tafsiri sun sha wahala wajen fassara wannan aya saboda rikitarwarta. Wasu sukan ba ta tafsiri sama da guda ɗaya ko biyu har zuwa biyar. Saboda me? Idan muka lura da ayar da kyau, kamar tana cewa ɗa in ya kashe ɗa a kashe shi. To za mu iya fahimtar kenan ɗa in ya kashe bawa fa shi ba za a kashe shi ba. Sannan ta ce bawa in ya kashe bawa a kashe shi. Kenan mafhumi shine idan bawa ya kashe ɗa shi ba za a kashe shi ba. Ko idan ɗa ya kashe bawa shi ba za a kashe shi ba. To haka nan an ce in mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. To kamar wannan zai bayi zuwa ga kenan idan namiji ya kashe mace shi ba za a kashe shi ba. To wannan yana daga cikin abin da ya rikitar da yawa daga cikin malaman tafsiri. Shin hakan ne? Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, na farko dai mu kalli sababin saukar ayar, sannan na biyu mu lura da abin da ake kira da mafhumul qaidi. Mafhumul qaidi la mafhuma lahu inda ulama. Shi mafhumi in na qaidi ne ba yi da mafhumi a wajen malamai, musamman irin a wannan waje. Mafhumul qaidi shine mu kalli qaidin da mafhumin yewa kalmomin da aka ambata. Alhurru bil hurri, kaga yayi qaidi da hurriya, da in ya kashe da a kashe shi. To.
To wannan baya bayuwa zuwa ga ka fahimci cewa kenan idan ɗa ya kashe bawa ko bawa ya kashe ɗa, shi ba za a kashe shi ba. Duk da wannan mafhumin zaka iya fahimtar sa haka, suka ce amma ba zai yi aiki ba anan. To haka nan da aka ce bawa in ya kashe bawa, zaka iya fahimtar kamar in ɗa ya kashe bawa ko bawa ya kashe bawa anan, ko bawa ya kashe ɗa, anan ma babu kisasi. Suka ce karka fahimci wannan, wannan fahimta ba za ta yi aiki ba anan. Haka nan mace da mace baya nuna cewa in mace ta kashe namiji ko namiji ya kashe mace nan babu kisasi, ba haka ake nufi ba. To wannan ta fuskar mafhumi kenan. Ta fuska ta biyu shine fuskar cewa sunna ta zo da abubuwan da suka saba haka. Sunna ta zo da bayanin cewa ana iya kashe koma waye in ya kashe koma waye, amma da sharaɗin dukkaninsu su zamo musulmai. An gane ko? Domin mazala ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmai jininsu daidai yake da juna. In musulmi ya kashe musulmi za a kashe shi, ko da musulmin da ya kisan namiji ne, ko da wanda aka kashe mace ce, ko da wacce ta yi kisan mace ce, ko da wanda ta kashe namiji ne. In ɗa ya kashe bawa za a iya kashe shi, in bawa ya kashe ɗa za a iya kashe shi, sharaɗin su zama musulmai dukkaninsu. An gane ko? To sannan sai suka ce abin da ya sa ayar ta yi bayani akan haka, na farko tukuna mu kalli farkon ayar, an ce alqatla, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku yin kisasi cikin wa'anda aka kashe. Suka ce to in mun tsaya a farkon ayar kadai zai nuna mana duk wannan bayanin da muka yi haka ne, duk wanda aka kashe a yi kisasi, ɗa da bawa, mace da namiji, an gane ko? Duk akwai kisasi. To amma sai dai suka ce me yasa Allah madaukakin sarki bayan ya faɗi maganar da za ta gamsar kuma sai ya ba da samfuli wanda kuma samfurin ya rikitar? Domin da an tsaya kaɗai akan kutiba alaikumul qisasu fil qatla, suka ce duda anan duk babu wani rikici, an wajabta muku yin daidaito cikin waɗanda aka kashe, namiji da mace, ɗa da bawa, duk wannan ba matsala. To amma da aka fara lissafi alhurru bil hurri wal abdu bil abdi, to anan ne rikicin yazo. Sai malamai suka ce to dalilin sababin saukar ayar zamu kalla. Al-imam Ibn Kasir yake cewa wa sababu zalika, sababin da yasa ayar ta sauka, Quraizatu wan Nadiru, Yahudawan Banu Quraiza ne da Yahudawan Banu Nadir. Sai ce kanat Banu Nadir, Yahudawan Banu Nadir sun kasance qad gazat Quraizata, sukan yaƙi Yahudawan Banu Quraiza fil jahiliyyati, a lokacin jahiliya, wa qaharuhum, kuma suka yi rinjaye a kansu. Fa kana idza qatala an-nadiriyu al-quraiziyya, to sai ya zama cewa idan ba Yahudan Banu Nadir ya kashe ba Yahudan Banu Quraiza, la yuqtalu bihi, ba sa yadda su yi kisasi, bal yufada bi mi'ati wusqin min at-tamri, su sai dai yan Banu Nadir su bayar da wusuki 100 na dabino, amma ba sa yadda a kashe nasu, saboda suna jin nasu ya fi nau'in can tsada. Tare da cewa dukkaninsu Yahudawa ne, akan addini ɗaya suke, sai dai kawai bambancin kabila, ba Yahude amma na Ƙuraiza, ba Yahude amma na Banu Nadir. Kamar ka ce Bahaushe na Kano, Bahaushe na Katsina, Bahaushe na Sokoto, amma dai duk Hausawa ne. Ina fata an gane. To sanadiyar wannan ne yasa Allah subhanahu wata'ala yake bayyana musu cewa yin hakan da kuke ba daidai bane. In ɗaya kashe ɗa a kashe shi, in bawa ya kashe bawa a kashe shi, in mace ta kashe mace a kashe ta. To shine Ibnu Ashur yake cewa to sannan su ma Larabawan jahiliya akwai wani abu da suke kira da mukayalatu dima ko almukayalatu fid dima'i, gwajejeniya a jini. Idan wani ya kashe wani, wai sai an duba an ga shi wanda ya yi kisan ya matsayinsa a rayuwa. Mu ɗauka a zamanance mu ce ɗan boko ne, digirinsa biyu, shi kuma wanda ya kashe ɗin sakandare ya gama. Suka ce ya za a kashe mai digiri biyu da wanda ya kashe yake da secondary certificate? To wannan shine mukayala fid dima. A'a, wanda ya kisan shi ɗa ne, wanda kuma aka kashe bawa ne, ya za a kashe ɗa dan ya kashe bawa? Su ba ruwansu da magana addini, kawai sukan kalli darajar rayuwa da matsayi na rayuwa. A'a, mai kuɗi ne ya kashe talaka, ya za a kashe talaka dan a kashe mai kuɗi dan ya kashe talaka? A'a, mace ce ta kashe namiji, suka ce ya za a yi asara a kashe namiji dan ya kashe mace? Suka ce in haka ne sai dai a yi ciko. Su a wajensu idan haka ta faru a zamanin jahiliya, yanzu aka ɗauka wani mai kuɗi ya kashe wani talaka, To idan dangin talakan suka ce dole sai an kashe mai kuɗin, sai a ce to ku ƙaro biyu a kashe sai mu ba ku ɗaya, domin shi wannan shi kaɗai ya kai naku kaza. In mace ta kashe namiji, sai a ce ya za a kashe namiji, a namiji kai ya kashe mace, ya za a kashe namiji ya kashe mace? Ai namiji ya fi mace kima, lizzakari mislu hadhil unsayin, da haka sai kun ƙaro wata mace an kashe, sannan sai a kashe muku ɗaya. To wannan shine abin da ake kira da almukayala fid dima, daga alkailu ne na au. An gane ko? To wannan abin Allah madaukakin sarki yake so ya bata, shine hikimar faɗar wannan. Amma ba wai kaidi ake so a yi cewa in ɗa ya kashe ɗa a kashe shi kenan, in ɗa ya kashe bawa ba za a kashe shi ba ko da dukansu musulmai ne, ba wannan ake nufi ba. In bawa ya kashe bawa a kashe shi, ba wai ana nufin inda bawa zai kashe ɗa shi ba za a kashe shi ba, ko da ɗa zai kashe bawa ba za a kashe shi ba, ko da sun kasance musulmai. In mace ta kashe mace a kashe ta, ba ana nufin inda namiji zai kashe mace ba za a kashe shi ba ko da sun kasance musulmai, ba haka ake nufi ba. Ina fata an gane. Shine Ibnu Kasir ya ce wa idza qatala al-quraizi an-nadiri qutila bihi. Amma idan dan kabilar Banu Quraiza ne ya kashe dan kabilar Banu Nadir, to shi wannan dole sai an kashe shi. Haka da suke yi. Wa in faduhu fadahu bi mi'atay wusqin min at-tamri, in kuma ma fansa za a karɓa, to sai a ninka diya biyu irin ta inda wancan ne ya kisan za a karɓa, sai a karɓi rubanyanta. An gane ko? To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ya hana. Ibn Kasir ya ce da'ufa diyati Quraiza, sai su yan kabilar Banu Nadir su karɓi rubanye biyu na diyar da in nasu ne zai bayar, sai su karɓa daga wajen yan Banu Quraiza. Fa amara Allah bil qatl bil adli fil qisasi, to da haka ne Allah madaukakin sarki yayi umarni da adalci a wajen kisasi. To wannan ɗaya ne daga cikin fuskokin tafsiri da malamai suke yi game da wannan ayar. Akwai waɗanda suke cewa ayar an yi kwan gaba kwan baya, abin nufi alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, haka zaka fara fassarawa. Ɗa in ya kashe ɗa a kashe shi, nan bawa in ya kashe bawa a kashe shi, mace in ta kashe mace a kashe ta. To wannan shine farko suka ce a tafsiri. Abin da zai yi ɗauraya sai ka ce walakum kutiba alaikumul qisasu fil qatla. To ƙarshe dai an yi umarni da ai adalci a cikin kisa. To kaga yanzu idan muka koma muka ɗauko farkonta muka kai shi ƙarshe ta fuskar tafsiri, muka ɗauki ƙarshen muka mai da shi farko, to mun fita daga wannan rikicin. To amma babu dalilin da zai sa mu yi haka. Da haka dai abin da malamai suke cewa shine ƙarshen ayar ba zai warware farkonta ba, kamar yadda farkon kuma ba zai shafe ƙarshen ba. Waɗansu malaman sukan ce ita ayar gaba ɗayanta ma an shafe ta, ba ta aiki. Suka ce wacce ce ta shafe ta? Suka ce ta cin Suratul Ma'ida, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil aini wal am har zuwa ƙarshe. To kaga a can mun wajabta musu cewa duk rai in ta kashe rai a kashe ta. To maganar bawa da bawa, ɗa da ɗa, duk ta ƙare, duk rai in ta kashe rai a kashe ta. Suka ce waccan ta shafa wannan. Amma Imam al-Qurtubi ya ce ba yadda za a yi wannan ayat ta shafa waccan, domin hukunci ne mabambanta, al'umma ne mabambanta. Ita ayat cikin Suratul Ma'ida tana magana ne akan Yahudawa, wa katabna alaihim fiha ay fit Taurati, kuma alaihim ana nufin Bani Isra'il, annan nafsa bin nafsi har zuwa ƙarshe. Ita kuma wannan ta cikin Suratul Baqara tana magana ne akan musulmai. To ya za a yi ta farko ta shafa ta ƙarshe? A ƙa'idan nasku na ƙarshe ne yake shafa me? Na farko. Almutaakhir yansakhu almutaqaddam. To ya za a yi kuma ya zamo na farko ya shafe na farko? Suka ce don haka magana shafewa duk bata taso ba. An gane ko? To da haka dai ita wannan ayar, kamar yadda muka faɗa, magana mafi inganci shine tana magana ne akan yin kisasi. Farkonta ta yi ijimali, a ƙarshenta ta yi tafsili, sai dai tafsilin ta yi amfani da mafhumul qaidi, wanda kuma mafhumul qaidi la mafhuma lahu. Kar ka ɗauka dan an ce in ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, kenan ana nufin in bawa ya kashe ɗa shi ba za a kashe shi ba, ko in ɗa ya kashe bawa shi ba za a kashe shi ba. Ba haka ake nufi ba. Amma me yasa aka yi wannan bayanin? Saboda wasu mutane sun ɗauka haka ne. To shi yasa Allah ya fito ya faɗa ƙarara, ya faɗa ne don ya rushe. Haka nan da ya ce bawa in ya kashe bawa a kashe shi, shi ma wannan manufar ce. Mace in ta kashe mace a kashe ta, shi ma don mutanen jahiliya ba sa yin haka. An gane ko? Su ba wannan suke kallo ba, ɗaukakar mutum da matsayinsa na rayuwa suke kallo. Ko ɗa ne ya kashe ɗa, in dai matsayin rayuwa ya bambanta, to ba za su yi kisasi ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, hadisai masu tarin yawa, Yace inna mimma ahlaka alladhina min qablikum kanu idza sarqa fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza sarqa fihim al-wadi aqamu alayhi al-hadd. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yana daga cikin abin da ya halaka wanda suka gabace ku, idan dan gata ko mai isa ko mai fada a jiya taka doka ba a yi masa hukunci, amma idan wanda ba kowa ba sai a yi masa hukunci. To wannan yana daga cikin matsalolin al'ummar da suka gabace mu, wanda kuma shine abin da Allah subhanahu wataala yake so ya wanke, ya hana mu mu aikata irin wannan. An gane ko? Da haka dai aya ba tana nufin cewa duk wanda ya kashe ɗa, bawa in ya kashe ɗa ba za a kashe shi ba, ko bawa in ya kashe ɗa shi ba za a kashe shi ba, ba haka ake nufi ba. To sannan idan muka lura da kyau cikin cewa alhurru bil hurri wal abdu bil abdi, ai ya wadatar da ba sai an ce wal unsa bil unsa ba, saboda lafazin alhurru ɗa ai har mace ma ta shiga. Lafazin al abdu bawa ai mace ma ta shiga. To amma me yasa aka ƙara da mace? Shine abin da na gaya mana a farko, saboda kwata-kwata ba sa ɗaukar mace da ƙima da daraja, bal ma kashe ta suke yi, binne ta suke da rai. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya fito ƙarara ya nassanta akan haka. Da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce wa qawluhu al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi minha mansukha nasakhatha an-nafsu bin nafsi. Da haka al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi, wasu malaman sun ce ita ma an shafe, an-nafsu bin nafsi ta shafe ta. Sai ce wa zahaba al-jumhuru ila anna al-muslima la yuqtalu bil kafiri. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa ko da mutum ɗa ne ya kashe ɗa, in ɗaya musulmi ne wanda ya kisan kenan, wanda kuma aka kashe kafiri ne, to ba za a kashe shi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Lima sabata fi sahihi, saboda abin da ya tabbata cikin sahih al-Bukhari, an Ali, daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yuqtalu muslimun bi kafir, idan musulmi ya kashe kafiri ba a kashe shi, ko da kisa ne na ganganci, ballantana kuma kisa na kuskure. Sai dai cewa ba a kashe shi kuma ba ana nufin sai a zara masa ido ba, sai dai a yi masa wani hukuncin da ba na kisan ba. Hukuma sai ta yi masa hukuncin da ta ga ya dace don ta ladabtar da shi. In an ga dama a ruɓanya masa diyya, in an ga dama a yi masa wani hukuncin da zai ɗanɗana masa kuɗa ya shiga taitayinsa don gobe kai ya ƙara, amma dai ba za a kashe shi ba. Saboda me? Saboda ƙimar jinin musulmi ba ɗaya yake da jinin kafiri ba. Kuma musamman kafirin nan in ya kasance harbi ne, ma'ana kafirin da ana faɗa da shi ne. To sannan ya ce wala yasihu hadisun wala ta'wilun yukhalifu hadha, ba wani hadisi ko wata fassara ta malamai da ta saba wannan fassara ta cewa ba a kashe musulmi idan ya kashe kafiri. Sai cewa amma Abu Hanifa, shi ko Imamu Abu Hanifa fa zahaba ila annahu yuqtalu bihi li umumi ayatil ma'ida. Shi ko Imamu Abu Hanifa yana ganin in musulmi ya kashe kafiri shi ma za a kashe shi, ya ce saboda ayar ma'ida da ta ce an-nafsu bin nafsi. Da haka nan shi a wajensa an-nafsu sawa'an kana muslima am ghairu muslima am ghairu muslima. To sannan a ƙarƙashin wannan idan muka lura da kyau za mu ga kamar aya ta nuna ɗaya da ɗaya, alhurru ɗa ɗaya, bilhurri da ɗa ɗaya, domin aya bata ce ba alhurru bil ahrari ko al ahrari bil hurri. Haka nan ta ce al'abdu bil abdi, bata ce ba al'abdu bil abidi ko al'abidu bil abdi. Sannan al'unsa bil unsa, bata ce ba al'unsa bil inasi ko inasi bil unsa. Ma'ana a zahirin aya in muka fahimta za mu ga kamar ɗaya da ɗaya ake cewa, idan ɗa ɗaya ya kashe ɗa ɗaya shi ma a kashe shi. To da ɗa ɗaya zai kashe ‘ya'ya da yawa fa, tunda wannan yana faruwa, mutum ya taho da mota ya zo ya taka mutane da yawa, shi shi kaɗai ne amma ya kashe rayuka da yawa. Ko kuma ya je ya sa musu guba a cikin abinci duk su ci su mutu su da yawa, ko dai wani abu makamancin haka, ko kuma su da yawa su kashe mutum ɗaya, ko kuma mutum ɗaya ya kashe da yawa, to ya za a yi? To a nan ne Ibn Kasir ya ce mas'alatun, ga wata mas'ala da ka iya tasowa. Sai ce wa mazhabul a'immatil arba'ati wal jumhur, mazhabar malaman mazhabobin nan guda huɗu, Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, wal jumhur da kuma jumhurin malamai, kunzumin malamai, annal jama'ata, cewa taron jama'ar mutane, yuqtaluna bil wahidi, in sun kashe mutum ɗaya duka ake kashe su. Qala Umaru, Sayyidina Umar ya faɗa fi gulamin qatalahu sab'atun, dangane da wani yaro ƙwaya ɗaya da waɗansu mutum bakwai suka taru suka kashe shi, faqatalahum, Umar ya sa aka kashe su duka.
Yaro ɗaya suka kashe, amma Umar ya ce a kashe su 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 bakwai. Sai sahabbai wasu daga ciki suka yi wa Umar inkari, ya za ka kashe mutane da yawa don sun kashe mutum ɗaya? Sai Umar ya ce, lau tamala alaihi ahlu sana'a laqataltuhum. Ya ce wallahi da a ce duk mutanen birnin Sana'a na ƙasar Yaman ne suka taru suka kashe mutum ɗaya, sai na kashe su dukansu. Sai ce wala yu'rafu lahu fi zamanihi mukhalifun min as-sahabati. Wannan aiki da Umar yayi, dukkanin sahabbai ba su saba masa ba, a ƙarshe sun goyi da bayansa. Wa zalika kal ijma'i, dan haka ya zamo ijma'i. To sannan wa hukiya anil imami Ahmad riwaya, an samu wata riwaya daga Imamu Ahmad, annal jama'ata la yuqtaluna bil wahid, cewa idan taron jama'a suka kashe mutum ɗaya su ba za a kashe su ba. To amma wannan ruwaya ta saba wa jumhur kuma ta saba wa ijma'in malamai. Ina fata an gane. Da haka dai mu lura da kyau, me hikimar da yasa shari'a ta ce idan mutane da yawa suka taru suka kashe mutum ɗaya a kashe su? Domin dukkanin rawukansu sunan su rai, shi ma nasa sunansa me? Rai. Da haka sun shiga ƙarƙashin annafsu bin nafsi. To sannan malamai suka ce idan mutane suka gano in suka raba goron gayya na ta'addanci suka haɗu suka kashe mutum ɗaya su za a ƙyale su, to yanzu kowa zai daina yin kisa shi kaɗai. Duk wanda yake so ya kisa sai ya gayyato me? Mutane, sai su taya shi, saboda ya san in su da yawa ne suka yi haka ruwa ta sha. To kaga kuma idan an ce za a buɗe wannan ƙofa, to manufar ta tsare jinin mutane har yanzu bata tabbata ba. Da haka mutane za su ci gaba da zama cikin ɗarɗar da cikin haɗari dangane da rayuwarsu. Ana ba da labari wani malami cikin malamai magabata, dan a nuna irin yadda iliminsu yake da albarka da yadda suke da fahimta, shi bai karanta komai ba na addinin musulunci sai littafin Ahalari. Littafin Ahalari kawai ya karanta. To da haka wata rana ya je wani ƙauye, aka sauke shi a matsayin bakon malami, yana karantar da mutane ne musulmanci. To sai irin wannan matsalar ta faru, mutane da yawa suka taru sai suka kashe mutum ɗaya. Sai aka ce a zo wajen malam mai Ahalari a tambaye shi, kuma wannan hukuncin babu shi a Ahalari ƙarara. To amma saboda kaifin ƙwaƙwalwa da hasken da Allah yake iya sawa bawa wajen ya fahimtar da shi matsaloli da yawa tare da ƙanƙanta iliminsa, saboda tsoron Allah, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. To shi wannan malami da aka zo aka tambaye shi, aka ce Allah gafarta malam, mutane ne da yawa suka kashe wani, ya za a yi? Can da ya shiru sai ce to malam mai Ahlari ya ce idza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha. Ita najasa in ta faru ta sauka a jikin tufafi aka san ga inda take, to iya wajen ake me wankewa. Ma'ana idan mutum ɗaya ya kisa, shi a fahimtarsa daga nan aka gano shi ya kisan, sai a yi me? Shi ma sai a kashe shi. Amma fa daga iza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha. Sai ce wa inil tabasat, amma idan najasa ta sauka a tufafi sai ta fantsama ko ina da ina, to ya ake yi? Gusila saubu kulluhu, sai a wanke tufafin duka. Yace to idan mutane suka kashe mutum da yawa, kaga jinin ya kakkasu a kansu, sai a kashe su duka. To kuma wannan hukunci da malam mai Ahlari yayi daidai da abin da malamai suka tafi a kai, da kuma abin da Qur'ani ya nuni, da kuma abin da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar aikin sahabbansa ta nuna. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Ubangiji ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa wani abu daga dan uwansa, ma'ana kayi kisan kai a madadin a kashe ka, domin su waɗanda aka yi wa kisan Allah ya ba su zaɓi, ko su ce a kashe musu wanda ya kashe ɗan uwansu, ko kuma su karɓi me diyya. Faman qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Da haka Ubangiji ya ce faman qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi da zalunci, faqad ja'alna li walihi sultanan, mun bawa waliyinsa dama. Malamai suka ce damar shine ko ya ce a kashe masa wanda ya kashe masa dan uwa, ko kuma ya ce ya yadda zai karɓi diyya a madadin kisasi. An gane ko? To idan mutum ya yadda zai karɓi diyya na dan uwansa da aka kashe a madadin kisasi, to shine Allah madaukakin sarki ya ce to ga yadda karɓar diyya zai kasance. Kada ya zama an yi yafiya a wajen kisasi amma kuma wajen karɓar diyya fitina ta taso, ya zama kuma abin da aka guje wa can ya faru a nan.
To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce faman ufiya lahu, wanda aka yafe masa, min akhihi, daga dan uwansa, shay'un, wani abu, abin nufi na jini, kayi kisan kai, a madadin a kashe ka sai aka ce an yafe maka kisasi, amma za a karɓi diyya. Shine mala ya ce bi an tarakal qisasa bil afwi an ba'dihi, ta yadda a wajen mutum ya yafe a madadin kisasi, ya kau da kai ya ce a biya shi diyya, to diyyan ma ya rage wani abu daga ciki, a madadin raƙumi 100 ya ce to a bashi 80 ko a bashi 90 ko a bashi 70. Shine bil afwi an ba'dihi, ya yafa sauran. Wa min ba'dil warathati, kuma wasu daga cikin magada suka ce su sun yafa nasu, wasu kuma suka ce za su karɓa. To ya za a yi? Malai ce wa fi zikri akhihi, anan sai Allah ya ce wanda aka yafe masa wani abu daga dan uwansa. Dan uwa fa ana nufin almaqtul, wanda ka kashe. Abinda wannan yake nunawa, wanda yayi kisan kai baya kafirta dan yayi kisan kai. An gane ko? Domin idan ka kashe musulmi, matuƙar ba halatta kisan kai ba, a'a, tsautsayi ne ya faru ka kashe shi, to har yanzu kai sunanka musulmi. Tare da kuma sunanka musulmi, amma za a yi maka hukunci. To kasantuwarka kana musulmi shi yasa aka ce dan uwanka, domin almuslimu akul muslim. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mu'minuna ikhwa. To sannan malamai suka ce hikimar da yasa Allah gashi faɗa musulmi suke i junansu har wani ya kashe wani, amma aka ce dan uwa, domin me? Domin a tuna maka da ƴan uwantaka, ka sani wanda fa ka kashe dan uwanka ne. Duk da wasu malamai suka ce tayu ba ƴan uwantaka ba ce ta addini, ƴan uwantaka ce ta mutuntaka, domin mutum da mutum ai ƴan uwan juna ne ta fuskar halitta, ko da a ce ba ta fuskar addini ba. Ko da a ce shi wancan kubutacce ne bai kashe kowa ba, kai kuma ka zo ka kashe shi, to kaga shi kubutacce ne, kai kuma ba kubutacce bane ba. To amma dai magana mafi inganci ƴan uwantaka ce ta addini. Me yasa aka ambace shi da cewa dan uwansa? Na farko dan a nuna hukuncin baya sanya mutum ya zama kafiri, har yanzu yana nan a musulmi. An gane ko? Sannan na biyu, wajen kuma biyan diyar, to ka tuna da ƴan uwantaka, ka yi mu'amala irin ta ɗan uwa da ɗan uwa. Domin wani zai iya yiwa wajen biyan diyar yayi ta tsitsinka kuɗin ta yadda su waɗanda za su ci diyar ya zama ba su amfana ba. Kamar yadda zaka ga wasu sukan yi haka ko da a wajen bashi ne. Yana bin ka ₦1,000, kana bin sa ₦1,000, amma saboda mugunta ya rinka biyan ka da ₦20 20 ko da ₦50 50, saboda baya so ka amfana. Ana samun wannan a cikin mawadata, kuma zaka ga tsantsagwaron mugunta ce, ba wai talauci bane ba. Yana da kuɗin da zai biya ka a dunkule, amma mugunta ce, baya so ka amfana. Da haka kana bin sa 100,000, yau sai ya baka 5,000, gobe ya baka 7,500, jibi ya baka 4,500. To ba za a yi aune ba, ka gama cinye kuɗin, baka tsina na komai da su ba. To wannan mugunta ce. To kwa ɗan uwa nagari ba zai wa ɗan uwansa mugunta ba. Da haka abin da ake nufi shine, idan aka ce an yafe maka a madadin a kashe ka, ka biya diya, to kai kuma ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi ka ba da diyan nan a dunkule, ko ka rinka ba da ita da tsoka yadda masu ita za su amfana. Diyan nan dai raƙumi 100 ce, kaga kamata ya a ce ka kawo raƙumi 50 ka bayar, ka sake kawo 30 ka bayar, cikon kuma ka cika da 20, ko in kana da su ma gaba ɗaya ka dunkule ka bayar. Ina fata an gane. To shine ma'anar faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa wani abu daga dan uwansa. To shi sai Ubangiji ya ce fattiba'un bil ma'ruf, su waɗanda za su karɓi diyar to su karɓa bisa ga kyautatawa, su kuma kada su matsa maka, kada su ƙure ka, kada su kai ka bango. Misali, mutum zai biya diya, ɗan albashi ne, albashinsa 10,000, kuma a ce duk wata in yi aikin 10,000 za a karɓe duka. To in an yi haka ba a kyautata masa ba. Domin da me kuma zai bi kuɗin motan da zai rinka zuwa wajen aikin, da me kuma zai rinka cin abinci? To sai dai a san yadda za a yi wajen karɓa, a karɓi gwargwadon abin da su magada ba a takure su ba, shi ma ba a takure shi ba. Shine fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, su su bi da kyautatawa, shi ma ya bayar da kyautatawa. Shi yayi yadda ba zai cutar da su ba, su ma su yadda ba za su cutar da shi ba. To sannan hukuncin musulunci game da diya, ƴaƴan uwa, idan mutum yayi kisan kai sai aka ce diya zai biya, diyan nan kamar yadda muka faɗa raƙumi 100 ne. To a musulunci komun kuɗinsa ba daga aljihunsa za a fito da raƙumi 100 a biya ba. ‘Yan uwansa ake tarowa waɗanda za su gaje shi, danginsa, sai a raba musu.
Komin talaucinka, in kana cikin familin sai ka ba da wani abu. Duk kuɗinsa ba za a yarda shi ya biya shi kaɗai ba, dole danginsa sai sun taya shi wajen biya. Me hikimar wannan a musulunci? Hikimar shine dan mutane su rinƙa wa 'yan uwansu faɗa, domin idan shi kaɗai zai biya, to gobe ma idan zai yi wani barna danginsa ba za su hana shi ba, sai su ce ku ƙyale shi, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka, ba shi zai biya ba. To amma idan sun san sai an matse su sun biya, to yanzu gobe duk wanda ya ga ɗan uwansa zai hau mota, in ya taɓa kaɗe wani sun biya diya, sai ya tambaye shi, ya birkin motar taka kuwa lafiya? Dan kar ka je ka bige wani ka ja musu. To wannan shine abin da musulunci yake so, wanda tarbiyya ba ta taɓa yiwuwa sai da sa hannun dukkanin ƴan uwa. Abin da yasa tarbiyyar mu a yau ta daɗa taɓarɓarewa, saboda kowa daga cikin dangi ya fitar da hannunsa. Yayye sun cire hannu, ƙanne sun cire hannu, makota sun cire hannu, kawunnai sun cire hannu, an bar 'ya'ya kaɗai da iyayen da suka haife su. In yaro yana ba daidai ba, in ba uban da ya haife shi ne masa magana ba, baya jin magana kuwa. Kuma hasali su sauran mutane tunda sun san in sun masa magana ba zai ji ba, sai su ki masa magana, sai su bari sai ubansa ya masa. To wani idan ubansa dan cirani ne ya tafi cirani, duk shegantakar da zai yi kafin ubansa ya dawo ba wanda zai hana shi, sai ya ta yi. To wannan yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin wannan yanayi da muke ciki na lalacewar tarbiyya, wanda a da zaka ga ba haka ba ne. A da ɗa na kowa ne, duk inda aka ga yana yaro yana ba daidai ba unguwa, kowa zai masa faɗa. Kuma ubansa in ya ji labari sai dai ya godiya ya yaba. Idan an yi wa yaro faɗa babansa ya je sai ya ji daɗi, domin ya san ana ƙaunar ɗansa. Amma yanzu iyayen zamani sun canja abin, ai wa ɗanka faɗa abin da kake ɗauka ƙiyayya ce, a madadin a da in an yi wa ɗanka faɗa abin da kake ɗauka soyayya ce, har ka zo kai godiya. Wannan shi ya ja tarbiyya ta taɓarɓare. Da haka a bisa ga koyarwa ta addinin musulunci, tarbiyya ba mutum ɗaya ne yake yin ta ba, iyaye ba su kaɗai ne suke kula da tarbiyyar 'ya'ya ba, maƙota ma suna da dama, dangi ma suna da dama, kai kowa ma cikin al'umma yana da dama wajen ya ba da gudunmawa don tarbiyyar yara. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana haka, musamman dangane da abin da ya shafi biyan diya. Da haka Allah ya ce wanda zai karɓa ya bi da kyautatawa, wanda zai bayar shi ma ya bayar bisa ga kyautatawa. Sai aka ce fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Ay fattiba'un falyattabi ittiba'an bil ma'ruf wal yu'addi ada'an bil ihsan. An gane ko? Sai aka kawo masdari a madadin ismul a madadin fi'ili. Fattiba'un da ada'un dukkaninsu masdari ne, amma malamai suka ce abin da ake nufi falyattabi ittiba'an bil ma'ruf wal yu'addi ada'an bil ihsan. Da kalmar ma'ruf da kalmar ihsan suna da kamanceceniya ta fuskar ma'ana. Duk a Hausa in zaka fassara su sai ka ce kyautatawa, kyautatawa. To amma saboda Qur'ani baya son maimai, domin maimai yana cin karo da fasaha, to shi yasa a can sai aka ce fattiba'un bil ma'ruf, nan kuma sai aka ce wa ada'un ilayhi bi ihsan. A madadin a ce fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un bil ma'ruf, sai aka ce fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Amma dai al ihsanu huwa al ma'ruf wal ma'ruf huwa al ihsan, haka wasu malamai suka faɗa, in ma da bambancin bambancin baya da yawa. An gane ko? To sannan me ake nufi da ma'arufi? Ana nufin abin da bai saba wa shari'a ba. Ma'arufi iri-iri ne, akwai al-ma'ruful urfi, akwai al-ma'ruful shar'i. Akwai abin da a al'ada in kai ba kai laifi ba, amma a shari'a kai laifi. Akwai abin da in kai shi a al'ada kai laifi, amma a shari'a ba kai laifi ba. To idan shari'a ta ce ma'arufi abu wanda yake sananne, ana nufin sananne a shari'a ba sananne a al'ada ba. An gane ko? Domin malamai suka ce shari'a ita ce ababbi kuma ita ce abar gabatarwa akan dukkanin wani abu. Zai iya yiwa a al'adar ku wani abin in kai ba kai ba abin zargi ba ne, amma a shari'a kuma abin zargi ne. Akwai misalai da yawa musamman gare mu mu Hausawa, abu kaza a wajen mu mu ba abu ba ne mai kyau, amma a shari'a fa abu ne mai kyau, bai da matsala, ko ba haka ba? Yanzu mu ɗauka cin jaki na dawa a shari'a daidai ne, amma mutane da yawa ne ba za su iya cin jakin dawa ba, suna da yawa. Cin doki a shari'a daidai ne, amma a ƙasar Hausa ka ci doki ai ka taro match, ba 'yan wasa ko? To a irin wannan ba al'ada ce abin kallo ba, shari'a ce abin kallo.
Shine abin da Bahaushe yake cewa daidan wani karkataccen wani. Da haka dai al-ma'ruf ana nufin al-ma'rufu shar'i, duk abin da a shari'a ba laifi ba ne, in ka yi shi wajen bin bashi ba kai laifi ba, ko da a ce a al'ada laifi ne. Duk abin da a shari'a ba laifi ba ne, in ka yi shi wajen biyan bashi ka yi daidai, ko da a al'ada laifi ne, domin abin gabatarwa shine shari'a ba wai al'ada ba. Kishiyar ma'arufi shine munkar. An gane ko? Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To daka wannan shine kishiyar al-ma'ruf. Shi kuma al-ihsan kishiyarsa shine al-isa'a. An gane ko? Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. To daka Ubangiji madaukakin sarki ce fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Malai ce min akhihi shay'un ay al-maqtulu shay'un bi an taraka al-qisasa bil afwi an ba'dihi wa min ba'di al-warasati. Sai ce wa fi dhikri akhihi, da aka ce akhihi dan uwansa, akwai ta'addufun, akwai tausasawa, da'in ilal afwi, wanda wannan yana tallata maka ne zuwa ga sassauci, wa idhanin bi anna al-qatla, kuma da cewa lallai yin kisa la yaqta'u ukhuwatal imani, baya yanke yan uwantaka ta imani, kamar yadda bayani ya gabata. To sannan ya ce min mubtada shartiyya aw mawsula. Min akhihi ɗin nan, min din mubtada ce, ko dai ta zamo shartiyya ce ko kuma ta zamo mausula ce, bi ma'ana allazi. Wal khabaru, khabar din shine fattiba'un bil ma'ruf. Min akhihi kaga ya zama min ibtida, to sannan fattiba'un kuma sai ya zama shine khabar. Ai fa alal afi, abin nufi ga wanda ya yafe, wajibi ne ittiba'un lil qatili, ya bibi sawu na wanda ya kisa, ma'ana dan ya karɓi me, dan ya karɓi diya, bil ma'ruf, ta hanyar kyautatawa, bi an yutalibahu bid diyati bila unfin, ta yadda zai nemi diyar ba tare da matsawa ba da takurawa ba. Wa tartibul ittiba'i alal afwi yufidu anna al wajiba ahaduhuma. Abin da yasa aka jeranto ittiba'i tare da afwa yana nuna cewa lallai ɗaya daga cikin su ya wajaba, ko dai a yafe a karɓi diya, ko kuma a kiyafewa a yi kisasi. Dole ne a yi ɗaya, in an yi ɗayan ba za a yi ɗaya ba. Wa huwa ahadu qaulai Shafi'i, kuma wannan shine ɗayan maganganu da aka rawaito daga Imamu Shafi'i. Wasani, magana ta biyu, alwajibul qisasu wad diya badalun anhu, dole ne a yi kisasi, in ko babu kisasi to sai dai a karɓi diya, ita diyar ita ce a madadin kisasin. To malamai suna da ja game da wannan, da Allah madaukakin sarki ya ce mutum ya karɓi diya ba ca ya wajibi ba, a'a dama ce, mutum yana da damar ya yafa jinin, ma'ana ya yafa kisasin kuma ya yafa diyar. Ba dole ba ne dan baka yi kisasi ba sai ka karɓi diya, in ka yafe duka ma duk ba laifi ba ne ba. Falau afa, malam ya ce da a ce mutum zai yafe in an kashe masa dan uwa, walam yusammiha, kuma bai ce a bashi diya ba, fala shay alaihi, nan ma bai da laifi. Wa alaihi Malikun, kuma bisa ga wannan fatawa Imamu Malik ya tafi, wa rajjaha, kuma ya rinjayar. Da haka Ubangiji madaukin sarki ce wa ada'un ay alal qatili ada'ud diyati, shi kuma wanda ya kisa in an ce an yafe masa kisasi to sai ya ba da diya, ilaihi ay ilal afi, zuwa ga wanda ya yafe masa, wa huwa alwarisu, shine magajin wanda aka kashe, bi isanin, shi ma ta hanyar kyautayi, ai bila madalin, babu taurin bashi, wala baksin, kuma babu tsitsinka kuɗi. Zalika, Ubangiji ya ce yin hakan, ai alhukumul mazkur, wannan hukunci da aka ambata, min jawazil qisasi, na halaccin yin qisasi, wal afwi, da kuma yafiya, anhu, gaburan sa, ala ghairi diyatin, koda ba a karɓi diya ba, au alaiha, ko a karɓa, takhfifun min rabbikum, sauƙaƙawa ce daga Ubangijinku, alaikum, a gare ku, wa rahmatun, da kuma jin kai, bikum, tattare da ku, haifu wasa'a fi zalika, ta yadda Allah ya yarwata muku game da hukuncin haka, ko ai wancan ko ai wancan ko kuma duka a bari. Walam yahtam wahidan minha, Ubangiji bai wajabta cewa dole sai an yi ɗaya daga ciki ba, kama hatama, kamar yadda ya tirsasa, alal Yahudi, ga Yahudawa, alƙisas, sai sun yi kisasi, wa alal Nasara, su kuma Nasara, addiya, sai an ba da diya. Ma'ana kafin zuwan musulunci su Yahudawa abin da Allah ya wajabta musu shine in dai aka kashe ɗan uwan mutum to dole ne sai an yi kisasi, su ba sa karɓar diya. Da haka su a shari'ar Yahudawa babu diya, sai dai mai kisasi, duk wanda ya kashe a kashe shi. To su kuma Nasara sai Allah subhanahu wata'ala ya sa hukuncin akasin na Yahudawa, su kuma Nasara in wani ya kisa ba a kisasi, Su sai dai karɓar diya. A shari'ar Nasara babu kisasi, kamar yadda a shari'ar Yahudu babu diya. To amma mu kuma saboda rahama sai Allah ya ba mu kisasi, ya ba mu diya, kuma ya ba mu yafewa. Idan an kashe maka dan uwa, kana da damar a yi kisasi in ka ga dama, in baka ga dama ba ka karɓi diya, in baka ga dama ba ka yafa kisasin, ka yafa diyar. To kaga wannan yake nuna maka yalwatawa da Allah subhanahu wataala yayi wannan al'umma da kuma irin tausayi da yake a gare mu subhanahu wataala. Da haka mala ya ce, Ibn Kasir ya ce, fal afu, abin da ake nufi da afuwa din, ay ya qabala diya fil amdi, shine mutum ya karɓi diya idan kisan ganganci aka yi wa dan uwansa. Wa kaza ruwiya min an abil aliyati wa abi sha'tha'i wa Mujahid. Wannan shine abin da aka rawaito daga Abul Aliya da Abu Sha'tha da Mujahid wa Sa'id ibn Jubair da Sa'id ibn Jubair da da yawa dai daga cikin tabi'ai. Wa qala ad-Dhahhak an Ibn Abbas, Dhahhak ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce, faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Ibn Abbas ya ce, ya'ani faman turika lahu min akhihi shay'un, wanda aka zabtare masa wani abu na daga diya daga dan uwansa, ma'ana bayan yayi kisan kai, a madadin ya ba da raƙumi 100 na diya, sai aka rage masa 10 ko 20, aka ce ya ba da sauran. Ya'ani akhadha diya ba'da istihqaqi dami, bayan da ya cancanta a kashe shi a hanyar kisasi. Sai ya ce wa zalika al-afu, to wannan shi ake nufi da afwa na faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adawun ilayhi bi ihsan. Da haka Ubangiji ya ce fattiba'un bil ma'ruf wa adawun ilayhi bi ihsan. Ibn Kasir ya ce fa'ala talibu ittiba'un bil ma'ruf, ga mai neman haƙi to ya bi amma sai sa sai sai idza qabila diya, in ya yadda zai karɓi diya. Wa adawun ilayhi bi ihsan, ya'ni min al qatil min ghairi dararin wala ma'akin, ya'ni al mudafa, shi kuma wanda zai biya diyar, to shi kuma ya biya ba tare da tozartarwa ba, ba tare da cutarwa ba, ba tare da mugunta ba, kamar yadda bayani ya gabata. To shine Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Ibn Kasir ya ce inna ma shuri'a zalika, inna ma shuri'a lakum akhdhu diyyati fil amdi, kadai dai an shar'anta muku karɓar diya ne duk da kisan na ganganci ne, takhfifan min Allah alaikum, dan sauƙaƙawa da Allah ya gare ku, wa rahmatan bikum, da kuma jin kai, mimma kana mahatuman alal umami qablakum, na daga sabanin abin da al'ummomin da suka gabace ku suke yi na tilas, min alqatl aw al, su ko dai Yahudawa su kisa ko kuma in Nasara ne dole su yafe. Kama rawa Sa'id ibn Mansur an Ibn Abbas, kamar yadda Sa'id dan Mansur ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce kutiba ala bani Isra'ila alqisas fil qatl, Yahudawa ma an wajabta musu yin kisasi a cikin kisan kai, walam yakun fihim al'afu, amma su babu batun yafiya. Faqala Allahu li hadhihi al-umma, da haka Allah ya faɗa ga wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kutiba alaikum al-qisasu fil qatla, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha, faman 'ufiya lahu min akhihi shay. Da haka ya ce fal afu ay yaqbala ad-diya fil 'amdi. Wannan hadisi Ibn Hibban ya fitar cikin sahihinsa. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, ay rahimallahu hadhihi al-umma wa at'amahum ad-diya. Ubangiji ya ji kan wannan al'umma, ya halatta mata cin diya, walam tahulla ko tahilla li ahadin qablaha, alhalin cin diya bai halatta ba ga wata al'umma kafin wannan. Fa kana ahlut tawrati innama huwa al-qisas, Yahudawa suna su shari'ar qisasi ne kawai, wa afuwun laysa bainahum arshun, ko kuma su yafe ba tare da sun karɓi komai ba. Wa kana ahlul injili innama huwa afuwun, su kuma Nasara aka ce dole su yafe, umiru bihi, an umarce su da yin haka. Amma wa ja'ala li hadhihi al-ummati al-qisas wal afwa wal arsha, amma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya halatta musu duka hadda ƙarin guda. Ubangiji ya ce famani ita da ba'da zalika, wanda kuma bayan duk an kashe magana sai ya zo ya ɗau doka a hannu. Domin akwai mutumin da za a kashe masa ɗan uwa kuma a je kotu, alƙali ya ce to a biya shi diya, sai an biya shi diya kuma ya zo ya laɓe a wata kwana ya raɗe wanda ya kisa, ya karɓi diya kuma ya ɗau fansa. To wanda ya yi wannan menene hukuncinsa? To shine Allah ya ce famani ita da ba'da zalika, wanda ya yi ta'addanci bayan haka, ya ɗau doka a hannu bayan an kashe magana a kotu, ko dai ta hanyar kisasi ko ta hanyar an biya su diya, kuma daga baya ya zo ya ɗauki sanda ya raɗe wanda ya kisan, sai Allah ya ce falahu azabun alim, to lallai a yi masa azaba mai raɗaɗi. Wasu malamai suka ce falahu azabun alim ana nufin in an je lahira Allah zai ɗanɗana masa kuɗa. To amma hakan baya nufin kuma a duniya a zira masa ido. A duniya za a hukunta shi kuma.
Kuma duk da haka zai je lahira Allah ya sake hukunta shi.
Na'am.
Me yasa haka? Saboda mutane dole ne su kasance bisa ga doka da oda.
Na'am.
Idan mutane suna ɗaukar doka a hannunsu, to rayuwa ba za ta yi kyau ba. In kana takamar kafi ƙarfin wani za ka raɗe shi, to kai ma akwai wanda ya fi ƙarfin ka zai raɗe ka.
Na'am.
To kaga shikenan rayuwa sai ta koma ta dabbar dawa, kawai wanda ya fi ƙarfin wani ya danne shi. To da haka wasu malamai suka ce abin da ake nufi falahu azabun alim, ana nufin in an je lahira bayan azabar duniya da za a yi masa ta hukunci, to kuma Allah sai ya ƙara masa wata. Shine Ibn Kasir ya ce faman qutila ko faman qatala ba'da akhdhi diyati aw qabuliha, duk wanda yayi kisan kai bayan ya karɓi diya, to falahu azabun minallahi alimun muji'un shadid, azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiransa daga Allah. Wa haka za ruwaya an Ibn Abbas, wannan ita ce ruwaya da ta zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara musu yadda. To da haka dai abin da ake nufi, idan magana ta kai gaban kotu, to sai abin da alƙali ya zartar. In baka yadda ba, baka gamsu ba, sai ka ɗaukaka ƙara. Musulunci ya yadda da ɗaukaka ƙara, shine murafa'at, appeal, ɗaukaka ƙara. Domin kotu hawa hawa ce, alƙalan hawa hawa ne, ilimi ilimi ne. Wani alƙalin zai iya yin hukunci, hukuncinsa ya zama ya saba wa daidai saboda ƙarancin ilimi. To sai a kai ga alƙali na gaba da shi, shi kuma sai ya bincika, in yayi daidai sai ya tabbatar, in bai daidai ba sai ya gyara. In kuma yayi daidai, to na gaban sai ya daɗa tabbatarwa. To daga nan har a je kotun ƙarshe, shikenan magana ta ƙare. To in aka gama hukunci a kotun ƙarshe, to kuma dole sai dai mutum ya yi haƙuri. Shine abin da ake cewa kotun Allah ya isa. Daga nan sai dai ka jira tashin alkiyama. Amma ka ce za ka ɗau doka a hannu saboda hukunci bai maka ba, to musulunci bai yadda da wannan ba. Allah subhanahu wataala ya yi tanadin narko ga masu irin wannan, wanda kuma ana samun irin wannan sau da dama. To shine ma'anar faɗin Allah madaukin sarki, fa man itada ba'da zalika falahu azabun alim. Ubangiji ya ce walakum fil qisasi hayatun, ku sani a cikin in mutum yayi ai masa, gare ku akwai kyakkyawar rayuwa. Duk mutumin da in yayi za a yi masa, to wannan zai bayi zuwa ga rayuwa ta zamo amintacciyar rayuwa. Mutane za su zauna lafiya, za a tsare rawuka, za a tsare jini, za a tsare dukiya. In dai mutum ya san in yayi za a yi masa, to na farko ma ba zai yi ba. To ko in bai ba, shi ya zauna lafiya, kuma mutane ma sun yi me? Sun zauna lafiya. An gane ko? Kamar yadda a nan Allah madaukakin sarki ce lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. A wani waje ce wal hurmatu qisasun. An gane ko? Wani waje ce ash-shahrul harami bil shahril harami wal hurmatu qisas. To daka dai Allah subhanahu wataala ya sa in mutum yayi ai masa, to a ciki akwai natsuwa, a ciki akwai zaman lafiya, a ciki akwai kowa zai kuɓuta. Mai laifi zai kuɓuta daga laifin wanda aka yi wa laifin, shi ma zai kuɓuta domin zai samu gamsuwa da an ɗaukan masa fansa. Da kamala ya ce kalmar walakum fil qisas hayatun ay baqa'un azim, lallai zaman lafiya babba da yaduwar arziki da nutsuwa tsakanin bayi, to ko shakka babu akwai a cikin haka. Wannan malaman luga da balaga sukan ce kalma ce wacce ta ƙunshi balaga tare da takaitattun lafuzza. Allah ya tattare dukkanin rayuwa da morewar rayuwa da jin daɗin rayuwa da komai a cikin me? Bin doka da oda. Walakum fil qisasi hayatun, cikin bin doka da oda da in mutum yayi ai masa, lallai rayuwa ta tabbata gare ku a ciki. Ana nufin ta fuskar zaman lafiya, tattalin arziki, yaduwar arziki, zumunci, komai da komai. Da haka idan muka lura, kamar Allah yana gaya mana turken rayuwa ne da ginshikin samun zaman lafiya da lumana da haɓakar arziki a cikin al'umma shine kiyaye doka da oda. Kuma a lokaci guda Allah yana ba mu satar amsa, ashe wargajewar rayuwa da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali da rashin yaduwar arziki duk yana cikin rashin me? Bin doka da oda. Me yasa sace-sace suka yi yawa? Saboda babu doka da oda. Me yasa kashe-kashe suka yi yawa? Saboda babu doka da oda. Me yasa kaza kaza? Saboda babu doka da oda. Kowa ya san in yayi aikin banza ne, surutu kawai za a yi, ba za a yi, to shikenan. Me yasa wani ba zai je kai kara ba? Saboda ya san in ya kai ma aikin banza ne. Me yasa shi mai laifin yayi? Saboda ya san bata lokaci ne, Duk girman laifinsa, in yana da wanda ya ɗaure masa gindi, kwana ɗaya biyu ne sai kaga ya dawo. A yau mutum zai yi laifi, gagarumin laifin da ya kamata a ɗaure shi, amma idan an je caji ofis, kafin wanda ya kai shi ƙarar ya dawo gida, ya riga shi zuwa. Wannan yasa ayyukan laifi ba za su ƙare ba, zaman lafiya ba zai faru a cikin al'umma. Wannan kuma zai bayi zuwa mutane su rinka ɗaukar doka a hannuwansu. Idan ya san wani da ya masa laifin ya kai shi ƙara ma ba wani abin da za a yi, to sai ya ɗauki doka a hannunsa. Da ya kai ƙara, tunda ya san ƙarar ba za ta yi amfani ba, gwanda shi ya ɗaukar wa kansa da kansa doka, ya yi wa kansa da kansa hukunci, ya yi fansa a madadin ya kai kotu. To sannan malamai suka ce wannan kalmar makamanciyarta ta zo cikin maganganun Larabawa, waɗanda wasu malamai ma sukan ce cikin wasu littattafai ne da Allah ya taɓa saukarwa. To amma da yake babu gamayya tsakaninsu da Ƙur'ani ta fuskar fasaha, su a can alƙatlu amfalil qatli. An gane ko? Alƙatlu amfalil qatli, kisa shine yake maganin kisa. To amma malamai suka ce wannan kalmar akwai gyara a cikinta. Ba zai yi a ce kisa shi ke maganin kisa ba, a'a, kisa na adalci shi yake maganin kisa na ta'addanci. Suka ce haka ya kamata. Amma kisa na ta'addanci baya maganin kisan ta'addanci. Yanzu ka kalli 'yan daba, ba sa kashe junansu, amma sun daina? Ashe kenan kisan ta'addanci baya maganin kisan ta'addanci, yi za a yi ta yi. Amma kisa na adalci shi ke maganin kisan ta'addanci. To shi yasa malamai suka ce kalmar walakum fil qisasi hayatun ta fi ma'ana madaidaiciya sama da alqatlu amfalil qatli. Ko da alqatlu amfalil qatli zaurancen Larabawa ne, ma'ana salon magana ne, ko da kuma aya ce cikin Attaura ko cikin Linjila, domin daman Attaura da Linjila ai ba su kai Qur'ani fasaha ba, da haka za su iya faɗar kalmar da Qur'ani zai zo ya gyara musu. Ina fata an gane. Bisa ga ka'idar wa anzalna ilaykal kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alai. Daman shi Qur'ani shi yake hukunci akan sauran littattafai, ma'ana yake musu gyara, yake musu tada komada da sauransu. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Lalle akwai wanzuwar rayuwa a tattare da ku, ya ku masu hankali, in dai za ku bi doka da oda, in dai idan mutum yayi za a yi masa, to za ku zauna lafiya, za ku samu yalwar arziki, za ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ai fi hazal jinsi nau'un min alhayati azimun la yablughuhu alwasfu. Mala ya ce abin da ake nufi a dunkule, cikin bin irin wannan dokoki da Allah ya shar'anta, to ana samun salo na rayuwa mai girma wanda baki ba zai iya sifanta kyawunsa da daɗinsa ba. Li'anna fihi salamatun min alfitani, domin daga nan ne ake samun kuɓuta da zaman lafiya daga dukkan dangin fitintunu. To a ƙarshe sai Allah ya ce ya ulil albabi, ya ku masu hankali. Ma'ana idan mutane suna bin doka da oda, ya nuna suna da hankali. Idan mutane ba sa bin doka da oda, ya nuna me? Ba su da hankali. Ko da suna sa kyawawan kaya, suna shiga manyan motoci masu tsada, amma mahaukata ne. Yanzu kamar mu ɗin nan yadda muke rayuwa a Najeriya, mun fi kama da asibanta mu da me? Marasa hankali. Saboda mu a Najeriya takama muke da isa na mun karya doka, ko ba haka ba? Ɗan Najeriya in ya isa, to yadda yake nuna isar shine ya fi ƙarfin me? Doka. In ma'aikacin gwamnati ne, girmansa ya kai girma, za ka je yana cewa aje a yi ba matsala. Ma'ana shi isarsa shine karya doka. In mai kuɗi ne ya birin ƙasa, wuyansa ya kauri, ca zai ba komai, ba shari'a ba ce. Ma'ana karya doka ita ce isanmu, shi ne abin da muke tutiya da shi. To ballantana kuma hatta talakawa, ba ma wa'yancan masu isa ba. Talaka ne zai ga bari ya laifi, menene wai rigima uban wa ta kashe, haka zaka je yana cewa. Amma duk wata ƙasa da ka je, zaka ga mutanenta in sun waye sun ci gaba, tsoron doka suke, taka tsantsan suke da doka. Ba wanda ya fi ƙarfin doka, tun daga kan shugaban ƙasa har na ƙasa. Ba wanda ya fi ƙarfin in ya laifi a gabatar da shi a gaban shari'a kuma a yi masa hukunci. To amma mu ku akwai wanda sun fi ƙarfin doka a cikin mu, kana ji kana gani in rigima ta haɗa ka da su sai dai Allah ya isa. To wannan alama ce ta rashin hankali. Kaɗan daga cikin misalin yadda zai nuna maka haka bayan abin da Ƙur'ani ya nasanta, yanzu ka je titunan muka gani. Tituna yanzu da 'yan karota sun bar wata danja ko wata mashiga ko wani wajaje daga cikin wajajen da suke tsayawa na madatsun hanya, To anan ne zai tabbatar maka ba mu da hankali. Wajen da in mun yi haƙuri cikin minti 5 kowa zai wuce, amma sai mu zo duk mu cunkushe, sai mu awa 3 ba mu wuce ba. A ƙarshe sai ka ga wani ɗan ganye ne zai ɗauko ƙatotuwar kokara, shi zai zo yana saita mu. Wallahi wannan abin yana da ban tsoro, ba abin dariya ba ne ba. Wannan yana nuna maka ba mu da hankali ba, amma muna ganin hankali, amma ba mu da hankali. Ba inda za ka je ka ga wannan. Ka je ka ga ɗan ƙwaya ya ɗauko sanda, shi yake saita wanda ake ganin su ba 'yan ƙwaya ba. Ma'ana yanzu fa shi duk da abu yake ya fi su hankali, su ba su bugu ba. Kai kaga akwai matsala. To asalin yadda ake gane mutane suna cikin hauka, kwakwalwarsu ta samu matsala, rashin bin doka da oda. Yanzu ka je ƙasar Saudi Arabia, inda mutanenmu suka fi zuwa, za ka ga misali. Ba za ka je Saudi Arabia ka ga wani dunguzun sojoji ko 'yan sanda suna yawo ba. A'a, ƙaton titi za ka je ka tarar da ɗan sanda ɗaya ne akan babur da yau oba oba sa aljihu, kuma yana kwance a hanya. In ka isa ka zo ka wuce, danja ta baka wa hanya, ko ƙarfe 3n dare danja ta tsayar da kai sai ka tsaya, ba wani wanda zai tsayar da kai, wuce mana. Amma a Najeriya ka zo ka ga ba kowa, danja tana yi kawai za da Allah ya rabu da ita, wucewa za ka yi. Amma wallahi ba a wucewa a duk ƙasar da aka ci gaba, ba a isa ba, ba a isa ba, saboda doka da oda suna aiki. Ƙarfe 2n dare za ka wuce titi ba kowa, amma wallahi danja in ta ce tsaya sai ka tsaya. In ka kuskura ka wuce, to sai ka gwammace ba ka wuce ba, sai ka gwammace ba ka wuce ba. Saboda kana wucewa akwai daman kyamara za ta ɗauki lambar motarka. Su kuma a ƙa'idar lambar mota da lambar mota da katin asibiti da fasfot ɗinka da duk wata hulɗa da za ka yi a ƙasar, kana da katin ɗan ƙasa. Wannan lambar ta katin ɗan ƙasa da ita ake maka komai, da ita za a yi maka driving license, da ita za a fitar maka da lambar mota, da ita za a yi maka katin asibiti, da ita za a yi maka fasfot ɗin tafiye-tafiye. To wannan lambar motar taka, kana wuce danja, idan kyamarar ta ɗauka ɗas, za ta kai labari: mai katin ɗan ƙasa lamba kaza, rana kaza ga watan kaza, danja ta tsayar da shi ya ƙi tsayawa. Shikenan, duk na'urorin ƙasar sun ɗauka. Idan baka da lafiya, asibiti ka je ka miƙa katinka, da an shigar da lambar za a nuna kai mai laifi ne, ka taɓa wuce lamba danja rana kaza ga watan kaza da daddare ƙarfe kaza, kuma taron ita ce kaza. Ba wani ɗan sanda da zai kama ka. Kar ka je ka biya taron. Taron kana kwana ne tana ƙaruwa, kana kwana tana ƙaruwa. Ranar da ka je gate ɗin da ta kai adadin da ba za a ɗaga ma ƙafa ba, mu ɗauka 10,000 ce ƙarshe, tun daga 200 ka fara ana binka ana binka sai ka kai 10,000, to duk na'urorin ƙasar za su ɗauka tarar ka ta kai 10,000. Yanzu duk inda ka je kama ka za a yi. Ko asibiti ka je, ana sawa a kwamfuta aka gani tare ana binka tara 10,000, kawai za a yi alert, ɗan sanda ya zo ya tafi da kai, kuma sai ka je ka biya. Kuma ba wannan ne kaɗai horon ba, ba gaggawa kake yi ba, to za a ƙwace motar, ko kai ɗan uban waye, sai ta yi sati 2 a police station. Ba dai ƙarshen gaggawa ba kenan. To kaga laifin minti 5 da kai ki haƙura ka tsaya wa danja ta ja, sai ka yi motar ka ta yi sati 2, kuma sai ka biya tara. Kuma ko kai ba ɗan ƙasar ba ne, kana ta guje-guje, ai ba za ka biya ba daga wannan jihar, domin akwai takarunmu da suke wannan, in yayi laifi a nan sai ya tsallaka ta, in yayi duk ka gama, ai akwai ranar da za ka fito sai tarar ta zama miliyan kaza. In ka zo iyafar sai a yi ram da kai a kama ka, sai kurkuku. To shi yasa ko kana so ko baka so, dole ka yi me? Dole ka bi doka ka zauna lafiya. In kuma ka ƙi, za ka gani. To wannan tsarin a ƙasarmu ba fa ba zai yiwu ba ne, amma me yasa aka ƙi yin sa? Saboda manyan su suke karya dokar, su suke karya dokar. Da haka idan aka fara da su za aikin zai fara, to kuma ba sa son aikin ya fara da su. Da gangan aka bar ɗan Najeriya yana abin da ya ga dama, saboda su ma manya suna so su yi abin da suka ga dama. Yanzu ƙaramin misali, duk wata ƙasa da ka sani a duniya, in ka je ka yi karatu, satifiket ɗinka na karatu in ka gama yana da code number, akwai lamba da ake rubutawa. To wannan satifiket ɗin baka isa kai forgery ɗinsa ba. Duk na'urorin ƙasar suna da wannan lambar taka. Duk inda ka je ana dannawa za a fito da kai, ka gama jami'a kaza ko sakandare kaza ko tertiary institution kaza a shekara kaza, result ɗinka genuine ne ba fake ba ne. Genuine ne ba fake ba ne. Da haka baka isa kai musu forgery takarda ba. To.
Amma Najeriya daidai da wannan ya gagara. Suwaye za su sa a yi wannan a Najeriya? Galibi 'yan kudu ne, domin sun girme mu a karatun zamani. Amma me yasa ba za su mai da hankali a yi ba? Saboda su suka fi kowa ko jarin takarda. Idan ɗaya karatu a family, to ya yi wa duk 'yan uwansa, duk da takardar za su, kowa zai ta aiki. To wannan ita ce matsalar da muke ciki. Ma wanda suka fi kowa ilimin zamanin, wanda za su taimaka a saita ƙasar, su suka fi kowa saba doka, su suka fi kowa almundahana. Galibi ɗan arewa idan ka gan shi a ƙasashe, sana'ar kasawa yake yi. Idan ka ga ɗan arewa ya je Amerika ko ya je Ingila ko ya je kaza, mafi yawanci, ban ce duka ba, sana'ar kasawa muke yi. Wanda wa'ancan ƙasashen zuwansu yana da wahala, kawai na buga misali da su ne. Amma dai galibin ɗan arewa idan ya fita ya je wata ƙasa, za ka samu sana'ar kasa yake, ko wanke motoci yake yi, ko menene, aikatau yake a gidan, ko kaza ko kaza. Amma idan 'yan kudu suka fita suka je ƙasashe, to su za ka samu damfara suke yi, damfara suke yi. Shi yasa wanda suka taimaka wajen lalacewa sunan ƙasar nan su ne waɗancan, in dai ta fuskar miyagun ayyuka ne. Kaga a Ingila ana 419, ana damfara, ana kaza, to 'yan kudu galibi su suke wannan. Saboda me? Saboda irin wannan abubuwan ai ba a yin su da jahilci, sai da me? Sai da ilimi. Mutumin da zai yi yahu yahu jahili ne? Ai dan yahu yahu ba jahili ba ne ba. Domin danna kwamfuta ne da sarrafa ta, wannan jahili ba zai yi ba. To wannan shine matsalar da wannan ƙasar tamu take fama da shi. Galibin mutanenmu da gangan muka wawantar da kanmu don mu sakata mu wala ta hanyar saba doka da oda, wanda wannan a mahanga ta addini, a mahanga ta masu hankali, ba hankali ba ne, hauka ne. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, sai ce ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Lallai a cikin bin doka da oda akwai zaman lafiyanku, ya ku masu hankali, don ku kiyaye doka. Ashe sai da hankali ake kiyaye doka. Ashe kiyaye doka alama ce ta hankali. Ashe rashin kiyaye doka alama ce ta me? Hauka. Komin kyan rigan mutum. Da haka ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu faɗa, ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu karatun ta natsu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce la'allakum, dan ku tattakuna, ku samu tsari daga azabar Allah, kuma ku samu tsari daga fadawa abin da zai jawo doka ta yi aiki a kanku. Mala ya ce ai fi hadhal jinsi naw'un min alhayati azimun la yablughu alwasf. Yace li anna fihi salamatun min alfitani, domin ta hanyar bin doka da oda ne ake kuɓuta daga fitintunu. Da Allah ya ce ya ulil albab, ya ce zawul uquli, ana nufin masu hankali. Li anna alqa'ila, domin alqatila mai kisan kai, idza alima annahu yuqtalu, in ya san in ya kashe shi ma za a kashe shi, irtada, sai ya tsawatu, fa ahya nafsahu, kaga kenan ya raya kansa, wa man arada qatalahu, kuma ya raya wanda yayi nufin kashewa, ma'ana ya bar kansa ya rayu lafiya kuma ya bar wancan. Domin ka'ida shine in ka bar wani ya rayu lafiya, kai ma za ka rayu lafiya. Amma da zarar ka taɓa rayuwar wani, to ka sani rayuwarka ita ma ta shiga haɗari. Ko ba a kashe ka ba, daga ranar ka daina jin daɗin rayuwa sakamakon haƙƙin jini. Yanzu da yawan mutane sun kasa samun nutsuwa saboda haƙƙin da ke kansu. Wani ya ce ya kwanta baya iya bacci, wani ya ce yana mummunan mafarki, saboda me? Ya kashe wani. Kaga dai ba mutuwa ya ba, amma shi rayuwar ta ƙi masa me? Daɗi. Da haka in dai kana so ka zauna lafiya, kar ka taɓa haƙƙin kowa. In kana so ka samu nutsuwa, kar ka taɓa haƙƙin kowa. In kwa kai haka, to ka zauna lafiya. Ka bar wancan ya zauna lafiya, wanda wannan shi ma ya jawo maka kai ma ka zauna lafiya. Domin yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce la'allakum tattaqun, dan ku samu tsari da kariya, ay tattaquna alqatla makhafatal qawadi, dan ku samu tsari in kun kiyaye kisan kai, dan gudun kada a ɗau fansa a kanku. Da haka Ibn Kasir ya ce wa fi shar'il qisasi lakum, cikin shar'anta shari'ar qisasi gare ku, wa huwa qatlul qatil, shine kisan wanda ya kashe, hikmatun azima, akwai hikima mai girma, lakum gare ku, wa hiya baqa'u almanhaji, shine wanzuwar zaman lafiya, wa sauniha, da tsare rayuwa, li'annaha idza alima alqatilu annahu yuqtalu, domin yadda tsarin yake, in mai kisan kai ya san in ya kashe za a kashe shi, In kaffa an sani'ihi, shi ma sai ya kame bai kashe kowa ba. Fa kana fi zalika hayatun lin nufusi, wanda hakan kuma zai jawo sauran rayuka su zauna lafiya. Shine Ibnu Kasir ya ce wa fil kutubil mutaqaddama, a littattafan da suka gabata a Taura ko Linjila ko makamantan haka, akwai aya alqatlu amfalil qatli, kisa shi ke maganin kisa. Sai ce fa ja'at hadhihi al-ibara fil Qur'ani, dan haka kwatankwacin wannan kalma ta zo a Qur'ani, amma afsaha, ta Qur'anin ta fi fasaha, wa ablaga, kuma ta fi balaga, wa aujaza, kuma ta fi takaicewa. Shine walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Qala Abul Aliya, Abul Aliya ar-Riyahi ya ce ja'ala Allahu al-qisas hayatan, Ubangiji ya sanya ɗaukar fansa ga wanda ya laifi ya zamo rayuwa. Fa kam min rajulin yuridu an yaqtula, Abul Aliya ya ce sau da dama mutum yakan so ya kisa, fatamna'uhu makhafatu an yuqtala, amma tsoron in ya san in ya kashe za a kashe shi, shi ma sai ya haƙura. Sai ya ce wa kaza ruya an Mujahid wa Sa'id ibn Jubair, irin wannan magana an rawaito ta daga Mujahid da kuma Sa'id dan Jubairu. Sannan da Allah ya ce ya ulil albabi la'allakum tattaqun, Ibn Kasir ya ce ya qulu, Ubangiji yana cewa ne ya ulil uquli, ya kuma abuta hankula, wal afhami, da fahimta, wan nuha, da azanci, la'allakum tanzajiruna wa tatrukuna maharimallahi wa ma'athimahu. Ku sani ta wannan hanya ne za ku shiga taitayinku, ku daina haikewa alfarmomin Ubangiji da kuma abubuwan da ya hana na sako. Sai ce wattaqwa, kalmar taqwa ismun jami'un li fi'li ta'ati wa tarkil munkarati, suna ne dunkulalle na dukkanin abin da Allah ya ce a yi da kuma dukkanin abin da Allah maɗaukin sarki ya ce a bari. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta, ya ba mu lafiya kuma ya ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.